Kuma akwai asraru na su Sheikh Khalifa na Sheikh Muhammad Rabiu wanda ake saka Qur'ani, wanda ake cewa Wasilatul Uzma, wani karatun Qur'ani wanda ake yin sa, ake yin sauka a cikin waɗansu kwanaki, ko kuma wani karsirri na Qur'ani da ake ce masa Makarimul Akhlaq, wanda sauka biyar ce ake ɗauko ta, sauka ɗaya bayan sallar asuba, ɗaya bayan azahar, ɗaya bayan la'asar, ɗaya kuma bayan magariba. Akwai adadin za a karanta, akwai kuma ta tsakar dare wadda za a karanta a cikin arba'a ta
ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى ياتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد.
Yusuf na gidan Khalifa Sheikh Ishaq Rabi'u, wanda a nan gidan aka haife ni. Kuma kamar yadda kuka sani, wannan gida ne na Ƙur'ani. Shekaru masu yawa kaka ya karɓa gurin kaka, har kakanni 14 duka mahaddatan Ƙur'ani ne a cikin wannan gida. To saboda haka na tashi ne na samu kaina alhamdulillah a cikin wannan gida wanda ake karatun Ƙur'ani ana allailu a tsarafin nahar. Dan tun muna yara muke ganin shi walidina mu Khalifa yana tara mahaddatan Ƙur'ani suna karatu, tun har lokacin yana zama darasu a Jakara, har ya kasance abubuwa sun masu yawa, ya dawo Goron Dutse ya gina gidajen mahaddatan Ƙur'ani a nan baya. To a cikin waɗannan hali tun daga Jakara a nan ne babbaƙu a gurin wani malami da ake kira Malam Mahmuda, wanda dama shi ne ke koyar da yaran wannan gida karatun Ƙur'ani. Daga nan kuma na fara karatu a hannun shi Malam Mahmuda har na shiga makarantar Gabari, wadda ita ma makaranta ce ta karatun Ƙur'ani. Sannan bayan Khalifa ya taso ya koma nan Goron Dutse a cikin wannan tsangaya ta bayan gidansa, tsangaya shi Malam Salisu Ɗan Ruwantsa. Na yi karatu a gurin malamai da yawa kamar su Malam Lawan, su Malam Tijjani, Malam Bashir da Malam Ali da Malam Buniya, har da ƙarshe kasance na yi karatu a kan shi mai tsagurin mai tsangayar shi Malam Salisu Ɗan Ruwantsa. Kuma kamar yadda na faɗa baya, na yi karatu a hannun Sharu Ma'azu da Sharu Ahmadu na Gabari da malamai da yawa da suke wannan makaranta. Har ya kasance bayan wannan lokacin, bayan na yi karatu a hannun waɗannan mutane, har Allah ya sa na bar wannan ƙasa, na je ƙasa mai tsarki Saudiya, hannun wani makaho malami da ake kira Sheikh Mahmud Faraj, wanda shi malami ne makaho, amma gwani ne cikin karatun Ƙur'ani da ulumansa da ƙira'o'insa, wani ne karatu a gurinsa na waɗansu shekaru. Daga nan kuma na zarce na tafi Kulliyatul Qur'an Karim a nan Madina a Jami'atul Islamiyya, wadda kamar yadda aka sani kulliya ce wadda ta ƙware a ɓangaren abin da ya shafi ilimin Ƙur'ani da tilawarsa da ƙira'o'insa da rawayoyinsa da rasmunsa da zabtinsa da duk abin da ya shafi ƙirga ayoyinsa. To a nan na fita a cikin wannan kulliya. Na gama da wannan kulliya ta Ƙur'ani a ƙasar Saudiya, to na je kuma ƙasar waje, ƙasar Turai UK, wanda a nan ne digiri na biyu wanda ya shafi harkar kasuwanci. Sannan kuma na dawo nan Najeriya a makaranta LASU wadda take a Lagos, na yi digiri na uku wato PhD a ɓangaren Islamic Banking and Finance. Wato alhamdulillahi, Khalifa ya ba da gudunmawa mai muhimmanci tun daga farko har ƙarshe a ɓangaren abin da ya shafi karatun Ƙur'ani da duk abin da ka ga muna yi yanzu. Don a ɓangaren sa kullum muna zaune da shi, ba abin da yake gaya mana sai tarihin magabatansa, kamar walidansa Sheikh Muhammad Rabiu, yadda ya ƙarfafe shi karatun Ƙur'ani, da kuma malaman da suke a wannan lokacin irin su Gwani Ahmad, wanda shi ma wani Balarabe ne wanda ya zo da ilimin ƙira'o'i, yana ta ba mu tarihin mutanen farko, ya kwaɗaitar da mu a cikin wannan aiki, kuma ya samu a makarantu, kuma shi da hannunsa ya ɗauke mu ya kai mu wannan gurin wannan Balarabe da nake gaya maka, wanda makaho ne, wanda Allah ya ba shi karamomi na Ƙur'ani.
Shi makahon da shi da zuriyarsa gabaki ɗaya mutum yana girma ne, amma daga mutum ya kai shekara 14 sai ya makance. Haka abin yake. Wannan zance ya ba mu mamaki, amma cikin ikon Allah yaro yana haddace Qur'ani kafin ya kai shekara 20. To saboda wannan makahon abin mamakin sa zaka ga yana shafa fuskar mutum, in ya shafa fuskar mutum sai ya ganka a cikin idonsa. Kuma yana da babban labirari kamar girman ɗakin nan, amma kowane littafi ya san inda yake, zai ɗauko ya karanta maka. To saboda a cikin ikon Allah da muka haɗu wannan balaraban ya tambaye ni tarihin karatun Qur'ani, muka ba shi tarihin gidanmu, suka haɗu da Halifa suka yi soyayya sosai. Halifa ya gaya masa cewa ni na haddace Qur'ani na ɗan shekara 14, da kuma gashi ya kawo shi guri na haɗan da 'ya'yansa dan mi wannan abin da ya shafi karatun Qur'ani. Kullum Halifa yana bibiya wannan balarabe har shekara 2 ko 3 da na a hannunsa. Har daga ƙarshe Halifa ya ce yana so mu ɗora karatu wanda ya shige a wanda muke tare da shi, wanda za a ba da certificate na karatun Qur'ani. To a nan wannan balarabe ya mana hanya, har Allah ya sa shi Halifa saboda himmarsa da kansa ya tafi Madina ya je samu wannan makaranta. Ya ce kuma koma menene, tunda karatun Qur'ani ake, shi Qur'anin nan shi ya gada kaka da kakanni, saboda yana so mai karatu a wannan guri. To kuma cikin ikon Allah su ma Larabawa suka karɓi mu hannu biyu har muka yi karatu muka gama. Akwai abokai da na samu gardawa wanda a gurinsu nake kwana muke karatun Qur'ani a cikin su waɗannan almajiran da suke kwana a kango, a nan muke karatu da su. Sannan su nake bi mana tafiya gurin musafa guri-guri da gurin malamansu da duk abin da suke yi tare muke da su. Sannan kuma idan na dawo gida nakan keɓe in bar yara, ya kasance na zo na zauna ana ta karatu. Dan ba na mantawa lokacin da ana neman karatun Qur'ani ana barin yara in fito tsakar gida in zauna, ina so in kwana ina karatu. Idan bacci na ɗiba na sai in ɗauko bokiti in zuba ruwan sanyi a ciki, sai in saka ƙafata a ciki wajen kan bacci. Karatun da nake kenan. Sannan har ta kai ta kawo na zo na shiga musabaka wadda aka yi ta Kano State ta hadda Qur'ani a wancan shekarar, da ni da Gwani Ali Harun, shi ya zo na ɗaya, ni kuma na zo na biyu. Sannan bayan na tafi Madina a cikin jami'a ita ma an yi musabaka ta Alƙur'ani ta makarantar gabaki ɗaya, shi ma na zo ta biyu. Ina da wannan certificate ɗin wanda nake da shi har yanzu. To gaskiya wallahi ba ma wata nasara da za a ganta face ta Alƙur'ani ce, saboda shi littafi ne mai albarka gaba da baya, kuma duk wanda ya ga ya samu wata albarka ma ba ta Ƙur'ani ba, to na albarkar yar gajera ce kuma mai gushewa ce. Saboda haka gaskiya an samu albarkacin Ƙur'ani, an samu nasarori ta cikin dukkan lamari, amma babu babban nasarar da aka samu wadda ta fi ita samun Ƙur'ani. Gaskiya alhamdulillahi wannan zance haka ne, kuma mun gode wa Allah. Kuma dama Allah yakan yi haka a cikin bayinsa tun daga lokacin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za ga kamar Sayyidina Usman babban ɗan kasuwa ne kuma babban mahaddacin Qur'ani ne, yana ɗaya daga cikin wanda aka rawaito cewa suna khatimar Qur'ani a cikin dare ɗaya, tare da cewa babban ɗan kasuwa ne. Saboda haka wannan wata miza ce ko ta baiwa ce da Allah yake wanda ya zaɓa a cikin bayinsa, ya kasance ya bashi wannan harka ta duniya kuma ya bashi harkar lahira ba tare da duniyar ta rinjayi lahirar ba. Fata muke kullum lahirar ta rinjayi duniya, saboda ita ce tabbas, ita ce garanti. Saboda haka duk wanda yake da Qur'ani a cikin kowane hali ya samu kansa, ko a cikin harkar kasuwanci ne, ya zama cikin wanda Allah ya faɗa cewa rijalullahi tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakat. Dan duk abin da zaka samu na duniya wannan Qur'ani ya wuce maka, ka gama asara. To duk wanda Allah ya sa shi a cikin wannan hali dole ya rinka duba irin wannan tsari cewa fa ga wannan abin, duk abin da ya kasance zai kawo maka iskali a wannan dole ka bar shi. To saboda haka mutum ya samu kansa yana kasuwanci ko yana harkar duniya, to dole ya kasance ya kula da wannan janabi na Qur'ani da yin sa dare da rana. Mutum ya ɗauko kansa abin da ya kama da subu'i ko saukaci za ka yi duk sati, ko kamar yadda waɗansu sahabbai suke yi a saukar sati ko subu'ain, wanda mutum za ka yi subu'i da safe, subu'i da yamma. Akwai asraru na su Sheikh Khalifa na Sheikh Muhammad Rabiu wanda ake saukar Qur'ani, wanda ake cewa wasilatul uzma, wani karatun Qur'ani wanda ake yin sa, ake yin sauka a cikin waɗansu kwanaki, ko kuma wani sirri na Qur'ani da ake ce masa makarimul akhlaq, wanda sauka biyar ce ake ɗauko ta, sauka ɗaya bayan sallar asuba, ɗaya bayan azahar, ɗaya bayan la'asar, ɗaya kuma bayan magariba akwai adadin za a karanta, akwai kuma ta tsakar dare wadda za a karanta a cikin arba'ata ashhurin wa ashira, adadin kwanakin idda, wato wata 4 da kwana 10 ake waɗannan saukoki. To dole wanda ya samu kansa a cikin Alƙur'ani, duk abin da kake ciki dole bai kasance Ƙur'anin nan kana tafi da shi. Gaskiya akwai su Bisa al'adar Ƙur'ani, kitabun aziz, sai dai ni Allah ya taimake ni lokacin, kamar yadda ka sani, saukar Ƙur'ani ta farko ba ita bace take riƙe mutum saukarsa, dole sai abin da aka yi ta muraja'a har ya zo ya zauna. To Allah ya taimake ni, bayan na yi sauka ta farko irin wanda na fara yin satu, to a cikin ikon Allah tun ana jakar kullum na yi saukar Ƙur'ani a rana daga safe har dare. To ina ta yi, to amma a cikin wannan marhalan ma na fahimci akwai waɗansu gurare da suke wahal da ni, shi yasa nake ta ƙoƙarin an ƙara biya su. Misali kamar izafin tabarakallazi biyadihil mulk, ba san me yasa ba nake wani irin ya bani wahala sosai a lokacin da nake hadda, da izafin qad sami Allahu qawlan lati. To wannan gaskiya sun bani wahala har sai da ya kasance na keɓance wani lokaci wanda zan rinƙa karatunsu. To gaskiya lokacin da nake hadda Ƙur'ani ana sha'awar, wato musamman wajen cikin qalal mala'u wa awhayna ila Musa an alqi asak fa idha hiya talqafu ma yafikun, ko fa idha hiya talqafu ma yafikun. Ina jin daɗin wannan gurin. Abin da yasa tun ina tuno a cikin malaman da suke burge ni, suke bani sha'awa, kamar akwai Malam Rabiu a Rijiyar Lemo Alaramma. To akwai wani gyara da ya mun, kullum na zo gurin sai na tuno malamin. In dai zan karanta wannan sama har yanzu ma sai na tuno shi. Akwai lokacin da muka je wata musaffa ana yin rubu rubu, to sai na kama wannan saman wa auhayna ila Musa an alqi asak. To saboda haka sai nake karanta inna hadha la makarun, sai na ce makartumuhu, na sa shadda akan kawalasa makartumuhu. To da yake batan wasali ne haka, kuma waɗansu za su ce kamar ba su ji sosai ba ne, sai aka yi min shiru ba wanda ya gyara min. Amma bayan an gama karatu, saboda hikima malamin sai ce, "Malam, karatu ya yake kuma kashi, amma akwai ɗan wani abu da na ji ban sani ba, ko ba kunne na ne, na ji ka ce makartumuhu ne, amma na san ba shadda a gurin, amma kai ma baka sa shadda ba." Shi ne ban haka. Saboda ban yi bata ba a gurin, sai wannan makartu ba ya so kuma ya ce ban na yi bata. To wallahi kullum har yanzu na zo na karanta inna hadha la makarun makartumu, sai na tuno wannan malam, inna hadha la makarun makartumu, kamar inda na karanta shi. To gaskiya wannan tambaya ce mai matuƙar wahala, saboda gaskiya gwanayen nawa suna da yawa a cikin karatun Ƙur'ani, saboda Allah ya riga ya baiwa a cikin karatun Ƙur'ani. Duk wanda zai karanta Ƙur'ani ya karanta shi da harshe mai kyau, zaka ji ma'ana tana ɗiban ka. Amma dai gaskiya kamar Sheikh Ali Abdullah Jabir, da ina jin karatunsa sosai, dan da karatunsa ma na taso. Har yanzu kaga zan yi sallar tarawih ko tahajjudi da muryarsa nake yi. Saboda haka Sheikh Ali Abdullah Jabir ya ɗaya daga cikin gwanayen da suke burge ni. Kafin shi kuma akwai karatun Sheikh Mahmud Khalil Husari, wanda kafin fara yin Jabir tun ina yaro karatunsa nake ji, kuma karatunsa nake yi, nake ta kwaikwaya. To shi ma yana bani sha'awa matuƙa da gaske. Bayan wannan akwai malamai da yawa wanda nake jin karatunsu, har da ƙarshe ni ma ina kwaikwayon muryarsu. Allah ya sa da ƙarshe ni ma na samu murya ta wadda ba ta kowa ba ce. Ni dai gaskiya ba abin da nake buri gaskiya a rayuwa banda Allah ya ƙara hore min Ƙur'ani ɗin nan, wato ya kasance na samu iliminsa masu zurfi, na gano sirrikan da suke cikin, saboda na fahimci gaskiya akwai sirrika masu girma, masu nauyi, wanda suke warware matsalolin duniya da matsalolin lahira a cikin wannan Ƙur'ani, kuma mu samu amfaninsa duniya da lahira.